الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin rahamarsa ne da zaɓinsa ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wannan yammaci na ranar Alhamis, 10 ga watan Muharram, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1448. Muna ƙara gode ma Allah akan wannan ni'ima, mafi girman ni'ima ita ce ni'ima ta musulunci. A jiya mun saurari muhadara a masallacin Malja'us Sunna ko kuma masallacin Malam Hudu wanda yake a Zone 6 a nan Abuja, daga bakin shi malamin namu Malam Idris Yunus rahimahullahu wa hafiza. Ga wayanda suka halarci ita wannan muhadara ɗin za su iya tunawa malam ya ƙarƙare muhadaran nan a cikin zazzaɓi. To alhamdulillahi, wannan zazzaɓin da kusan yana daga cikin abin da ya sabbaba malam bai iya zuwa ba domin gabatar da darasin Muwatta Malik wanda ya saba gabatarwa a nan a kowane ranar Alhamis. Don haka muna addu'a, Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya ba wa malam lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Jinyar da aka yi, Allah ya sa ta zama kafarar zunubai. Shauran marasa lafiyan mu a ko ina suke, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. To insha Allahu 'yan mintunan da suka rage za mu yi amfani da su mu ɗan tuna wa juna abubuwa da suke da alaƙa da addininmu na musulunci. A cikin wani littafi da na gani, bayan na je duba malam, sai na ga littafin a can. Littafin gashi, sunan shi Wa Bashiri Sabirin. Wa Bashiri, kaga ƙarshen wata aya ce a wace sura? Eh? Na'am. Sunan littafin Wa Bashiri Sabirina, ka yi wa masu haƙuri bishara. Daga jin irin wato yadda aka ba wa littafin suna, to yana gaya maka cewa saƙon da ke ciki, wato ana so a maka bayani ne filla-filla game da falala da daraja da matsayi na haƙuri a cikin addinin musulunci. Na'am, haƙuri yana da miza mai girman gaske a addinin musulunci. Sannan kishiyarsa, me kishiyar haƙuri? Na'am, ba kishiya ba to. Akwai abubuwa guda biyu da suke tafiya tare. Wato shi haƙuri yana da ɗan uwa, su biyu ne, wanda har malamai sun tattauna wai wanne ne ya fi wani a cikin su biyun. Ai na ce ba kishiya ake nema ba yanzu. Wasu abubuwa ne guda biyu, ‘yan tagwaye ne.
An gane? Wasu abubuwa ne tagwaye. To Hassan ɗin shine haƙuri, wanne ne Husainin? Barin malam kai zaka abun nan. Akwai wata ƙissa da na gani a irin ɗan wannan na Larabawa haka. An zo masallacin Juma'a, liman bai zo ba. Sai aka fara duba to waye zai ja sallah. Sai wani mahaukaci ya ɗare kawai saman mumbari. Mutane suka zo suna so su yi wannan, wasu masu abin nan faɗa a ji suka ce ku rabu da shi. Shikenan ya zo aka yi kira sallah, ya fara huɗuba. An gane, ya ce Allah ta'ala ya halicce mu jinsi biyu. An ce jinsi biyu wa dawa? Sannan ya halicci wasunmu talakawa, wasunmu masu arziki. Talakawa abinda Allah yake nema a wurinsu haƙuri. Masu arziki abinda Allah yake nema a wurinsu menene? Godiya. Godiya. An gane? Malam na yawan faɗin wa'annan tagwayen abubuwan, har yake cewa shi malam kenan yake cewa godiyan ta fi haƙuri wahala. Na san ƙila za ku ɗan tuttuna. Ba so ɗaya ba malam ya sha faɗi randomly haka yakan faɗi wannan abin nan. Ya ce Allah ya halicci wannan domin su gode, wa'yancan domin su yi haƙuri. Su talakawan da aka nemi su yi haƙuri ba su yi haƙuri ba. Masu kuɗin da aka nemi su yi godiya ba su yi godiya ba. Don haka ku tashi mu yi sallah, Allah ya la'ance ku. Dama mahaukaci aka ce, astaghfirullah. To haƙuri tagwaye ne na godiya. Jama'a mun fahimta? Malamai sun ƙara wa juna ilimi akan wanne ne ya fi fifiko. Wasu sun ce godiya, wasu sun ce haƙuri. To ala ayyati halin, yanzu dai abin da ke gabanmu shine me? Wa bashiris sabirina. Ko ba haka ba? Ka yi wa masu me? Haƙuri, kai musu bishara. Kai ma masu haƙuri bishara. Ci gaban ayan me yake cewa? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi. Bari ma mu koma farkon ayan. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai Allah ya ce me? Wa bashiris sabirin. Allah ya ce za mu jarabe ku da wani abu na me? Na yunwa. A zangon rayuwarka da za ka yi a duniya, ba abun mamaki ba ne, ba wani abu ba ne sabo. Allah ya riga ya gaya maka akwai yiwuwar a jarabe ka da yunwa. Ba sabon abu ba ne. Allah ya gaya maka akwai yiwuwar a zangon shekarun da za ka yi a duniya 50, 60, 70, 100, akwai yiwuwar a jarabe ka da tsoro da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da jin koyaushe za a iya afkawa a kashe ka. Ba sabon abu ba ne a jarabe ka da tsoro duk sanda zuwa gida ya kama ka za ka je silami ka ta tunanin to Allah dai ya kai mu lafiya. Ba abun mamaki ba ne duk sanda tafiya ta kama ka za ka je Zamfara kai ta rabbi sallim sallim, saboda ka san ka shiga haɗari. Allah ya faɗa tun shekaru da aka saukar da Alƙur'ani, over 1000 years, Allah ya faɗa cewa za mu jarabe ku da waɗannan abubuwan. Wa naqasin min al-amwal, Allah ya ce kuma za mu jarabe ku da tawaya ta dukiya. Da idan ka kasa kayanka Sai ka yi ciniki, kullum sai ka yi ciniki. To Allah ya ce a gaya ma akwai yiwuwar a jarabe ka wata ranka kwana 7 ba ka yi ciniki ba wallahi. An gane? Wa naqasin min al-amwal, ko kuma a cire albarkar dukiyan. Da idan kana da 1,000 kana jin ka kaman wani ƙaramin sarki. Duk wata matsala da za ta taso daga cikin gidanka kana ji kana da abin da za ka toshe ta da wannan naira 1,000. Amma yanzu kana da dubu nawa zan ce? 100. Kana tunanin to Allah dai ya sauwaƙa. Yanzu aka ce an gane ai, kana ganin waya daga makarantar da yakka take, an gane ai, kawai za ka san wannan 100,000 ta yi me? Ta yi liquidizing, ta rushe. Ko hutu aka ba su sai ka tura 20,000 kafin ta dawo gida. Sai na kuma 100,000. Balle da safe za ku kashe 15,000 wurin kari kawai. Sannan za ka zo motarka za ta sha man 20,000 zuwa da dawowa. A kasuwa sai ka ci abincin 3,000 idan za ka ci na talakawa. Ɗan abin da ya rage da kasa data ya tafi. To, naƙasin minal amwal zai iya zama zahiri, zai iya zama kuma na ma'ana. A cire albarka a cikin dukiyar. Ga tsibin dukiya amma ba albarka. Ko kuma gonar da ake yin buhu 100 sai a koma ana yin buhu 60, buhu 50, wata shekarar buhu 40. Ko kuma da manoma kiransu ake don Allah su zo ga taki. Ni a ƙauye na tashi, na san idan irin wannan lokacin ya yi, wallahi tirela ake zuwa gefen garinmu, bakin gari, nan za ta zauna, ba inda za ta tafi, da tamfol an rufe komai. Ka zo ka saya ka tafi, ka zo ka saya ka tafi, ko da za ta ƙare wata za ta zo ta faka. Sannan kuɗin gashi ne cikin change. Amma yanzu sai ka sai da masara buhu 2 ka sai buhu 1 na taki. An samu na ƙasin minal amwal a wurin manoma ko ba a samu ba? Allah ya ce wal anfusi, hadda rai. Allah ya ce sai na jarabe ku. Za a kai lokacin da wani zai zo ya kashe wani, da wanda aka kashe da wanda ya kisa, ba wanda ya san dalilin kisa. An zo wurin? Ciki ake tsamo-tsamo. To Allah ya fidda mu. Eh, Allah ya fidda mu. Wathamarat, da 'ya'yan itace. Allah ce zan jarabe ku. Ko dai a turo tsutsa, an gane ai, duk ta illanta su, ko kuma a zo wata shekara abun ya yi kawai bishiyar da za ta zo a yi tirela sai a zo a samu ‘yar ƙurƙura. Eh? Gonar da za a samu tirela na lemu sai a samu ‘yar ƙurƙura. An san ‘yar ƙurƙura? To Allah ya ce duka wannan wa bashiris sabirin shine kalmar mu ko jimlar mu. Wa bashiris sabirin, kayi wa masu haƙuri bishara. Wannan abun zai faru, an gane, in baka samu kanka a wancan ba, za ka iya samun kanka a wancan. Amma duka Allah ya ce me? Wa bashiris sabirina, kayi wa masu haƙuri albishir.
Wato duk wannan abubuwan da jarabawan da musifin da suka faffaru na kaza na kaza na kaza, an gane? Amma a irin wannan yanayin ku kallafa yadda usulubin zancen nan ya zo. Allah ya ce ka yi wa masu me haƙuri albishir. Kenan shi ba asara a tattare da shi, ba asara a tare da shi. Sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun, su ne wa'annan da duk sanda wata musiba ta shafe su ƙalu cewa suke inna lillahi, mu daga wurin Allah muke, wa inna ilaihi raji'una, kuma a wurinsa za mu koma. Duk abin da ya faru da su suna mai da al'amarinsu ne zuwa ga Allah. Idan asarar dukiya suka yi, sun san Allah ne ya ba su dukiyar nan, domin wallahi an yi lokacin da ba su da ko ƙwandala. Duk inda mai kuɗi ya kai da kuɗi, wallahi an yi lokacin da bai da ƙwandala. So ya aka ya samu Allah ya bashi. Idan wani ibtila'i ya afka ma dukiyar, ya gamsu, ya yadda, ya gasgata Ubangiji, an gane cewa Allah ne ya bashi kuma shine ya kawo dalilin da ta salwanta. Don haka ba za ka ji shi wurin malaman tsibbu ba, ko wurin bokaye, ko wurin wani mafa har abin da zai mai da shi kafiri zai je ya afka wai saboda me dukiyarsa ta samu matsala yana so ya ribabin ɗinta, ko an masa sata, ko ya rasa haihuwa, ko kaza ko kaza. Da Allah ya ce ba wayancan ake magana ba, ana magana wa'anda duk musibar da ta same su ƙalu suna cewa inna lillahi, mu daga wurin Allah ne, kuma wa inna ilaihi raji'un, a wurin Allah za mu koma. Allah ya ce bayan bishara da ya ce ai musu, sai ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, wannan suna da kyakkyawan fata daga wurin Ubangijinsu. Kyakkyawan fata a wurin Ubangiji shine me? Ya maka rahama. An gane ai. Salawatun min rabbihim, suna da kyakkyawan fata a gurin Ubangijinsu. Mana Allah zai musu rahama. In Allah ya maka rahama ka samu me? Aljanna. Wa ulaika humul, wannan su ne shiryayyu. So wannan shine wato content inda muka samu wannan jumla ta wa bashiris sabirina, ka yi wa masu haƙuri mai albishir. ‘Yan uwa, haƙuri malamai sun kasa shi gida uku. Conversation za mu yi, tattaunawa za mu yi gaba ɗaya. Wanne ne na ɗaya? Ko ɗaya daga ciki akwai wanne, akwai wanne, akwai wanne? Na'am. Akwai asabru alal masabi. Na'am, yana ciki. Haƙuri akan wata musiba ko wani ibtila'i da za ta afka ma mutum. Na'am. Akwai asabru ala ta'a. Na uku, duk ya shiga cikin abin da ka faɗa na masa'ib. Malam ya faɗa shine haƙuri akan kamewa ga barin saɓon Allah. Malamai sun raba haƙuri kamar yadda muka faɗa gida uku. Ina so duka mu riƙe, ko gobe ko jibi ko gata ko baɗi da za a tambaye ka haƙuri ya kasu kashi nawa, kawai ya kasu kashi uku. Akwai haƙuri akan bin Allah, akwai haƙuri akan kamewa ga barin saɓon Allah, sannan akwai haƙuri akan musifu da za ta iya afkawa a kanka. An fahimta? Na'am. Malam yake cewa kawai tsitsintuwa za mu, amma da littafin yana da kyau gaskiya a same shi kuma a ɗan dudduba. Nau'i na farko kamar yadda muka faɗa, haƙuri akan bin Allah. Haƙuri akan bin Allah. Malam yake cewa Huwa thabatu ala ahkamil kitabi was sunnah, shine ka kafe, ka tsaya akan hukunce-hukunce na me wanda suka zo daga Alƙur'ani da kuma wanda suka zo daga me sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri akan bin duk wata doka da ta ce a yi. An gane? Duk wata doka daga Alƙur'ani da ta ce a yi, duk wata doka daga sunna ta manzon Allah da ta ce a yi, to ka yi haƙuri, ka daure, ka jajirce, ko ranka tana so ko ranka ba ta so, ka yi haƙuri ka bi. Domin a cikin bi ɗin nan ne nasara take. ‘Yan uwa musulmi, Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah kamar manuwal ne na ɗan adam. Ka bi ka zauna lafiya. An fahimta? Ka bi ka zauna mai lafiya. So duk wanda yake so ya zauna lafiya a duniya, ya zauna lafiya a cikin kabari, a ƙiyama ya wanye da Allah lafiya. An gane? Ya haƙurƙurtar da rayuwansa wurin bin Allah. Za ka ji ran ba ta so, amma ka yi haƙuri, ka danne, ka cije, ka bi. Akwai alheri a ciki, sannan gaba ɗaya nasara a wurin take. Akwai wani babban malami ana ce mashi Ibnu Qudama, yake cewa wa qad yuhtajul abdu ila sabri ala ta'ati fi thalathati ahwal. Dan adam yana buƙatan, an gane, game da haƙuri wurin bin Allah, yana buƙatan ya kula da abubuwa ko yanayi guda huɗu. Na farko yake cewa halu qabla al-ibada. Na farko ka kula kafin ka yi ita ibada ɗin. Wa hiya tashihun niyya. Mallan ce abin da yake kanka a lokacin kafin ka yi ibada, ka tabbatar yanzu ka kyautata, ka inganta, ka tsaftace niyyarka. Allah ya gafalu anillahi ta'ala fi athna'il iba'a. Ashe na tsallaka na biyu. Yake cewa wal ikhlas, ka halarto da ikhlasi lokacin da kake so za ka yi kowace irin da'a ga Allah. Ka kinsa ma kanka ikhlasi, an gane? Dan wasabru an shawa'ibir riya, sannan ka yi haƙuri da duk wasu 'yan hanyoyi da riya za ta ɗan riƙa lulleƙowa ka toshe. Jama'a muna fahimta? Hali na biyu shine yana da kyau lokacin da za ka yi biyayya ga Allah, bayan ka kyautata niyya, ka yi ikhlasi, ka tare duk inda wata hanya da riya za ta shigo. To haka lokacin da kake ibada ɗin, ka yi ƙoƙari kada wani abu ya zo ya ɗauke zuciyarka da tunaninka daga barin wannan ibada ɗin da kake yi. Sannan kada ka ba da dama shaiɗan ya zuba maka son jiki da kasala a lokacin da kake ibada. Sannan ka yi ƙoƙari kada wani dalili ya sa ka kasa cika ibadarka. Duk wani abu na farilla ka tabbatar ka zo da shi a cike, duk wani abu sunna ka tabbatar ka zo da shi a cike, duk wani abu mustahabbi na wannan ibada ka tabbatar ka zo da shi a cike. Lokacin da bawa ke ibada akwai buƙatar ya halarto da waɗannan abubuwan a cikin zuciyar shi. Na farko malam ya ce mana yi ƙoƙari ka tattare zuciyarka, kar ka ba da dama ta rafkana daga barin abin da kake. Kamar mafi yawan sallan mu ta yau. Nan wani masallaci ne? Darussalam. A ina? A Abuja, Wuse 2.
Wallahi za a zo ana sallan magariba ko isha'i ko wata sallah daga cikin salloli a nan Darussalam, Wuse 2, Abuja, amma wallahi cikin masu sallan nan wani ya tafi Zamfara, wani ya tafi Maiduguri, wani ya tafi Sokoto, wani ya ban ma Najeriya gaba ɗai ya tafi wata ƙasar. Allah sa kun fahimce ni. Wallahi yana faruwa. Ya? Yana faruwa. Shi yasa wani da ake ce ma baha ne ko? Maha ne fa ke so ya lalata min wannan. Wani wanda suke kira a aqalul majanin, me sunan shi? A cikin mahaukata kaf in ka tara su na duniya, to shine mafi hankalin cikinsu. Eh? A wannan ai na ƙasanmu ne nan ƙasa Hausa. Wannan na, eh? To, su ma Larabawa suna da nasu in haka ne. Mahalul, barakallahu fikum, shi nake so in tuna. Shi ne ya shigo masallaci ya ga ana sallah. Suna so su yi translating yadda muke rayuwa ne. Kawai sai ya ga cikin masu sallan nan wani ya goya sanuwa, wani ya ɗauko wata plaza a kansa, wani ya ɗauko jiha gaba ɗaya, wani abubuwa daban-daban, wani ya ɗauko ɗanɗan shi haka ya rungume, wani ya goyo matarsa, wani kaza kaza. Allah sa ku fahimci abin nan, irin suna so su yi bayanin ma'anar yadda muke sallah fa. Shi sai aka yaye masa duk ya gani. Shi ne sai ya koma shi ma sai ya ɗibo wannan abin nasu na kirare da mahaukaci ke tarawa, kaya guda ya goyo, shi ma sai ya zo sai ya shiga sahu. Shi ne aka zo an idar da abin nan, an idar da sallah za a haushi da masifa. Liman ya ce da Allah a dakata. Ce kai ya kai, me yake faruwa? Ai nan masallaci ne kaza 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 kaza. Ya ce eh, ai karo na biyu ne wannan, shine suka gan shi da wannan kayan. Ai farko ya shigo ba tare da su ba. Sai ya ga duk kowa akwai abin da ya ɗauka. Sai ya ga to tunda haka ake rayuwar dama, shi ma bare je ya ɗauko nashi. Liman ya ce hadda ni? Ya ce ƙwarai, hadda kai. Ce to me haga na ɗauka? Ya ce a sanuwarka ka ɗauka. Liman kuma aka ce ya tabbatar cewa a lokacin a sallan nan sanuwarsa yake ta tunani. To abin da yake faruwa, to shine malam yake cewa duk yadda za ka yi, ka yi haƙuri, ka cije, ka kafe, ka tabbatar wani abu bai shagaltar da kai daga ibadan nan da kake yi ba. Shi ma sai an yi haƙuri. Shi yasa malaman fiƙihu suka ce duk wani abu da zai iya tashwishin ka a gaban sallah a kau da shi. Duk wani abu da zai iya kawo maka tashwish a jikinka a kau da shi. Shi yasa suka ce ko abu mai nauyi ba a yadda ka sa a aljihu kai sallah tare da shi ba. To Allah ya gafarta mana. Da yawa masu sallah wani zai tafi da 1%, haka za a yi ta tafiya har a samu wani, in ana samun mai 100, in ana samu. Amma shaiɗan duk ya zo ya sace ladan gaba ɗaya ya tafi da ita. Don duk sanda kana sallah tunaninka ya bar abin da kake, kaje ka fara tunanin wani abu, yanzu shaiɗan ne yake tazara daga ladar da zaka samu. Allah ya gafarta mana. So nawa ne za a zo a idar da sallah, wallahi da za a bi sahu a ce kai ɗazu liman wace sura ya karanta? Kuma alhamdulillahi limamin mu na magariba ƙasa ƙasa ya karanta, ba kowa ya kai wurin. A gwada? A gwada? To za a yi ta mahalul, kada a gwada. Yawwa, da Allah ya gafarta mana. Abu na uku da ake buƙata mai ibada, mai ƙoƙarin bin Allah, mai ƙoƙarin yi wa Allah wata biyayya, wata ibada, ya halarto da shi shine lokacin da kuma ka gama ibada. Jama'a ku ji yadda malamin nan ya karkasa mana abin nan. Na farko ya ce lokacin kafin ma ka fara ibada, yi ƙoƙari ka kawo Kyautata niyya, ikhlasi, ko ba haka ba? Toshe duk wata ƙofa da riya za ta iya shigar ka in ka fara. Yace in ka fara sallan kuma ko kuma ibadan, yi ƙoƙari ya zamana duk abin da zai ɗauki tunaninka ga barin ibadan nan ka kau da shi, ka tattare shi, kaka ba shi ƙofa. To yanzu ya ba mu dama ahwal guda uku ne. Na ukun shine lokacin da ka gama ibada kuma. Shi kuma me ake buƙata? Ya ce wa huwa safru an ifsha'ihi wa tadhahiru bihi li ajalin riya was sum'a wa an kulli ma yubtilu amalu, faman lam yasbir ba'da sadaqa anil manni wal adha abtalaha. Malam ya ce abubuwan da za mu kula da su bayan mun kammala ibada shine mu yi ƙoƙari, mu yi haƙuri, mu daure, mu cije, mu tare duk wata ƙofa da za ta yi sanadiyyar lalacewar ibadar da muka gabatar. Don wani zai zo ya yi ibadarsa lafiya ƙalau, ya kyautata niyya, ya yi da ikhlasi, ya yi ibadar daidai, an gane? To bayan ya gama tsaf, sai kuma ya zo ya lalata ta. Ta wace hanya? Ta hanyar riya. Ta wace hanya? Ta hanyar sum'a. Ta wace hanya? Ta hanyar gori. Ana fahimta? Shine malam ya ba misali da sadaka. Ce da yawa mutum zai yi sadaka, to ya yi haƙuri, ya jajirce, kada ya yadda ya ba da dama ya ɓata sadakar shi ko ta hanyar riya, ko ta hanyar sum'a, ko ta hanyar alman, gori. Me sum'a? A yi bayani sosai. Jiyarwa, na'am.
Bayan mutum ya yi aiki, ya nuna, ya bayyana ko ya nuna cewa shi ya koda a fakaice ne.
Na'am. Yawwa, kamar yadda malam ke bamu misali a nan ko? Mutum ya yi wata irin doguwar hamma. Ce kai, wani wannan irin hamma, ya ce ai ka san jiya ba mu yi bacci ba wallahi. Eh, mun kwana sallah ne ai. Ya fai ibadarsa ba wanda ya sani. An gane? Ƙila kuma lokacin ya hadda kuka watakila ya yi. Ƙarshen dai cewa akwai ikhlasi, akwai tuna Allah, akwai mai da hankali akan abin da aka yi. Amma yanzu ya zo ya lalata ta ta hanyar abin da ake kira sum'a. Ba a gani ba, ba a sani ba sanda ya, amma yanzu shi ya zo yana ba da labari. Kuma shi ya ja yake ƙirƙiro yadda za a yi, wai ne manufarsa ya za a yi irin a san su ɗin su ne. Malam, duk duniya ba wanda zai iya biyan ka subhanallahi guda ɗaya, duk duniya. Dan me za ka zo ka yi subhanallahi da yawa, ka yi Allahu akbar da yawa, ka yi la ilaha illallahu da yawa, ka yi wa manzan Allah salati, ka yi karatun alƙur'ani, ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka yi zaman tahiya, ka yi sallama, ka yi kabbara harama, kawai kawai. To me za su baka, me za su yi maka? Tasbihi guda ba duk duniya a haɗa kuɗinta ba za a iya biyan ka ba. So kar mu yadda da wannan wato talalaɓiyar ta shaiɗan. In ka yi ibadarka, ka ɓoye abinka kawai, daga kai sai Allah da ya halicce ka. In dalili ya sa wasu sun sani, ba kai ka nemi su sani ba, wannan kuma matsalar su ce. An fahimta? Ga abubuwa guda bakwai. A'a. Eh, guda bakwai ko? Guda bakwai waɗanda za su taimaka ma mutum a rayuwarsa cikin yin haƙuri a cikin bin Allah. Abubuwa guda bakwai wayanda za su taimaka wa musulmi wurin ya iya haƙuri, ya jure a cikin bin Allah. Wasu su zo su yi ta ganin abu kaza na da baƙar wahala.
Amma kai Allah ya taimake ka, baka jin wahalar abin, dan ka san Allah kake bi, kuma ka san Allah yana da abin da zai biya ka, kuma ya alƙawali zai biya. Na ɗaya, malam ya ce mujahadatun nafs, sai ka yi faɗa da ranka, sai ka yi yaƙi da ranka. Shine awwalu shay, ka yi fito na fito da me? Da ranka. An gane? Domin innan nafsa la'ammaratun bisu'i, in ka bar rai a karan kanta kullum za ta ja ka ne wurin halaka. Haka take. Shi yasa Allah ya ce sharaɗin ma shiga aljanna sai ka yi faɗa da rayuwarka. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa sannan ya hana ransa abin da take so. Kun ga rai ko? Kaman ƙaramin yaro ce. Idan ƙaramin yaro mai rarrafe yanzu ransa ta raya masa yana so ya shiga rijiya, ya faɗa rijiya, ga rijiya nan, in ka zo ka ɗauke shi me zai faru? Zai tsala ihu. Ka kyauta masa? Baka kyauta masa ba. Mafhumin haka ne ko? Haka ranka take wallahi. Kullum za ta ja ka zuwa halaka ne. Sai ka mata linzami, sai ka sa mata iyaka, sai ka ja mata layi, sai ka mata kashedi. Malam ya kawo shi a matsayin abu na ɗaya, a matsayin me? Abin da zai taimaka maka wurin ka iya bin Allah ba tare da ka ji wani wahala ba. Yanzu duk mutumin da zai tashi cikin dare ya yi sallah, an gaya muku ran shi na so ne? Eh? Farko dole tirsasa ta yi, har ta zo tana so daga baya, har ta zo tana enjoying abin. Amma awwalul amr tursasa ta yi, ba wai don tana so ba. Abin da take ba shi shawara kawai, kawai ya ta bacci kawai, ya more ya huta. Abin da take so kenan. Idan aka kira sallah haga mutum ya yanke ko shago ko ofis ko ma menene, wannan ba shine zaɓin farko na rai ba. Takura ta aka yi. An fahimta? To na farko mujahadatun nafs, malam ya kawo jawabai da yawa ma ba za su karantu ba. Kawai za mu lissafa bakwai ɗin nan ne aƙalla mu riƙe su. An fahimta? Tayyib. Abu na biyu shine yawan karanta Alƙur'ani ta hanyar tadabburi. An gane? Wannan zai taimaka ma musulmi wurin ya riƙa jin sauƙi, an gane, ya riƙa ya iya jurewa wurin bin Allah. Saboda a ciki karanta Alƙur'ani da tare da tadabburin ayoyin da ke ciki, to za ka riƙa samun wato wani irin nishaɗi a cikin zuciyarka. Ko ba komai, ko ba komai, ka tuna a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na ɗan adam wanda ba kowa ba a gaban Allah, amma yanzu Allah ya baka dama cewa wannan maganar sace ka maimaita. An gane? Maganar Allah ce, yanzu Allah ya baka dama ka maimaita. Shi yasa wasu an haramta musu. Sai mutum ya kwashe sati in dai ba a sallah ba bai buɗe ƙur'ani ya karanta ba. Kuma irin wannan mutumin inda za ka anshe wayarsa sati ɗaya, to yana daga cikin manyan uquba da za ka yi masa a duniya. An tambayi wani malami a nan gabas ta tsakiya yake cewa me wai ya sahabban manzon Allah suke alaƙa da Alƙur'ani. Sai ya ce yadda kuke alaƙa da waya a yau. Kowa ya tambayi kanshi so nawa ya duba wayarsa yau. Yanzu ma wasu suna dubawa, yanzu haka maganar da ake, wasu suna nan ga kansu nan ina gani.
To, jama'a, Alƙur'ani ba abu ne da za ka aje kawai ka aje a ɗaki. Abu ne da aka kawo shi domin ka karanta ya gyara ka. Ka karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani ya gyara ka. Allah ka samu cikin ahlul Qur'an. Malamai sun sha gaya mana cewa akwai wata sunna ta magabatanmu na sauke Alƙur'ani a mako-mako. Ko ita ka riƙe za ta taimaka maka a mako-mako. An gane? A mako-mako. In ka ɗauki izo 10 duk kullum, za ka sauka Alƙur'ani a kwana shida, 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 shida haka. Malam da ya mana muhadara ya karanta mana wannan formula ɗin, fami bi shauƙin. Kun tuna ta? Fami bi shauƙin. Eh? A'a, fami bi shauƙin. Eh, fami bi shauƙin. Allah ya samu dace. Lokaci yayi. Abu na uku, huduru majalis dhikr, zuwa irin nan gurin. Zuwa ina? Irin nan guraren inda ake tuna maka Allah, ake tuna maka manzan Allah, ake tuna maka kaza, ake tuna maka kaza. An gane? Zuwa irin nan guraren yana taimakawa wurin ka iya jurewa wurin bin Allah. Kuma ka gwada ka gani, idan akwai majalisin da baka missing, ka ɗan yi sati 2 ka yi missing, wallahi sai ka ji tasirin abin tare da kai. Ni karatuttukan da muke yi, ko kasuwa na tafi, a ce sati, tunda muna maybe ko huɗu biyar haka ina halarta, a ce na tafi kasuwa wannan satin gaba ɗaya, wallahi sai na ji tasirin abin a tare da ni. So don haka halartar irin waɗannan guraren yana daga cikin abin da zai sa Allah ya sauƙaƙe maka ka iya jurewa cikin bin Allah. Duk abin da ake aka, in dai Allah ne ko manzon Allah suka ce a yi, sai ka ji abin bai zo maka da wahala ba. Na huɗu, ma'arifatu thamarati taqwallahi da ta'ati. Yi ƙoƙari ka san shi bin Allah ɗin, bayan aljanna da ake fatan a samu, tun a duniyarka akwai wasu amfani da za ka iya samu. Sannan kuma babban amfanin na gaba ɗaya shine samun aljannar Allah. To, wa'innan amfani, amfani, amfani ɗin, yi ƙoƙari ka san su, suna shajja'a mutum kuma suna sa ya iya jurewa. An gane? Na huɗu muka yi ko? Na biyar, ƙira'atu siratu salihina, shine yin ƙoƙari da bibiya na sanin tarihin magabata na ƙwarai. An gane? Bibiya da ƙoƙarin sanin tarihin magabata na ƙwarai. Yanzu misali, sai kake ganin sauke Alƙur'ani a wurinka a wata ɗaya abin yana da nauyi. Sai ka je kana karatu ko aka abin nan, kana sauraron karatu, sai ka ji an ce, "A, ai ga Urwa ibn Zubair, shi kullun izo 20 yake yi, kullun izifi 20 yake yi." Wannan zai ɗan ɗago hamasa ka ko ba zai ɗago ba? Zai ɗago hamasa ka ga, "Ah, izo 20 kullun shine ni kuma izo 2." An fahimta? So, bibiyan tarihin magabata na ƙwarai yana daga cikin abin da yake sa ɗan adam ya iya jurewa a cikin bin Allah da bautan Allah. Na shida, malam ya ce addu'a. An gane? Yin addu'a. Yin addu'a. Ka roƙi Allah ya taimake ka akan ka tsaya ɗin, ka jajirce, ka yi haƙuri.
Shi yasa ya tabbata a hadithi, manzon Allah yakan ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, da addu'o'i da suke da alaka da wannan. Manzon Allah yakan roki Allah ya tabbatar da shi, Allah ya taimake shi ya jure. So mu ma mu riƙa yin addu'a. Na bakwai, ka riƙa hararo irin girman ladan da Allah ke bayarwa in an yi abu kaza. An gane? Akwai wasu abubuwa da za a ce idan mutum ya yi abu kaza, Allah zai ba shi lada kaza. To in kana tuno wa'annan, su ma za su taimake ka. An gane? Ka iya jurewa. Ko da rai tana ji da wahala, kawai za ka samu ƙarfin gwiwa sai ka jure ka aiwatar. Daga ciki misali, kaga akwai hadisi da yake cewa salloli guda biyar ko? Duk mutumin Allah ya wajabta su akan me? Bayi. Duk wanda ya zo da su bai tauye komi ba daga gare su, yana da alƙawali tsakanin shi da Allah. Allah shi ya ga dama ne ya ɗauki alƙawalin, ba wai ana ma Allah dole ba ne. A Allah ne ya ga dama ya ɗauki alƙawalin da kanshi. Me alƙawalin? Zai shigar da shi aljanna. Daga ciki akwai hadisin azumi cewa duk mutumin da ya azumi rana wuni ɗai tak, amma da sharaɗi, manzon Allah ya ce dan Allah, azumin kayi shi dan Allah. Manzon Allah ya ce za a nisanta ka tsakanin, za ka ƙara nisa ga barin wuta tafiyan shekara 70,000. Tafiyan shekara 70,000. To ko tafiyan shekara 70 ne aka nisanta ka daga wuta, kai ba za ka dingin azumi ba kawai illa masha Allah. To kaga in kana tuna wa'annan za su taimaka maka. Ka saba azuminka na Litinin da Alhamis, kawai wata ran sai ka ji kawai wata huɗu ba shedan, kawai ka ji kai bari dai ka dan huta. Kuma sai Allah ya jarabe ka, ka ƙi yin azumin kuma ka ƙi cin abinci. Yana faruwa. Abincin nan fa an daɗe ana ci jama'a. Eh? An daɗe ana ci. Kuma za a ci gaba da ci. Wai in ba hikima ta Allah ba, kawai ana so ka samu lada, wai cewa kawai ka ɗan kame kar ka ci abinci daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, shine fa a ce za a nisanta ka da wuta tafiyar shekara 70,000. Allah ya karɓi azumin da muka yi yau da wanda muke da shauran wanda muke yi na nafiloli da na farilla gaba ɗaya. Dama wannan shine na bakwai na ƙarshe, shi na ɗan buɗa huɗu da dai lokaci ya yi. To ga abu ɗaya na ƙarshe. Akwai a hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito mai lamba 3460, inda yake cewa ma alal ardi rajulun yaqulu la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah illa kuffira anhu dhunubahu walau kanat akthara min zabadil bahr. Wayannan kalmomin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Tirmidhi, yake cewa babu wani mutum da ke ban ƙasa da zai faɗi wannan kalmomin kamar yadda aka jero su, face sai Allah ya kankare masa zunubansa ko sun kai yawan kumfan teku, ko sun kai yawan kumfan teku, sai Allah ya share maka su gaba ɗaya. Wataƙila an buga misali da kumfa saboda shi dama in ka bar shi a ƙarshe za ka zo ka neme shi ka rasa. To yadda za ka neme shi ka rasa, haka zunuban nan naka su ma za a tafiyar da su. Ina ga zai kyau a ce mu faɗi kalmar nan, mu faɗi su tare ko? Na'am. La ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Za mu maimaita. La ilaha illallah Wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Ba face so 100 ba ko so 1000. In ka faɗa ka Allah mun gode, alhamdulillah. To kaga tuna ire-iren wa'annan cewa in na yi abu kaza Allah ya ce zai bin kaza, to shi ma zai sa ka jure. An gane? Wayannan su ne abubuwa guda bakwai da malam ya kawo cewa in mutum na halarto da su za su taimaka mashi wurin ya iya yin haƙuri cikin bin Allah. To Allah Ubangiji ya ba mu daman yi masa biyayya ɗau'an wa karhan, amma dai gwara mu yi ɗau'an, ko? Gwara mu yi ɗau'an, amma yakan takura rai a bi Allah, ko? Shine abin da karatun ba yake nuna. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.